Idan ba ku sani ba, bari in gaya muku, ba ƙaramin wa'azi Allah Subhanahu wata'ala ya ajiye wa talakawan Najeriya a 2025 ba. Duk waɗannan wa'azuzzuka kai tsaye suke da alaƙa da mutuwa. Idan kana ji da ilimi ne, Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi a shekarar nan ya rasu. Ba zato ba tsammani mutane suka riski rasuwarsa. Dan magana ake ta kuɗi, yau ina su Ɗantata? Shi ma a shekarar nan ta 2025 ya rasu. Kuma duk na yi muku sharing abubuwan da suka faru bayan rasuwarsa a wannan feji na uku, kun ga duk abin da ya faru. Duk kuɗin shi aka ɗauke shi, ƙarshe aka turbutsa shi a cikin wata ƙasa mai daraja ta Madina. Iya abin da Ɗantata ya bari, idan aka baka babu kai babu talauci, amma fa hakan bai hana shi mutuwa ba. Irin mutuwar da Malam Shehu ya irin ta Ɗantata ga baki ɗaya babu wani bambanci. To idan mulki kake ji da shi, yau ina tsohon shugaban ƙasar Najeriya Baba Buhari? Jiya jiyan nan aka yi jana'izarsa, kuma ga baki ɗaya na kawo muku abin da ya faru da gawarsa har ma lokacin da aka sa shi a kabarinsa. So iya waɗannan bidiyoyin in ka tsaya kalla za ka san cewa mutuwa kaɗai wa'azi ce ga mai hankali. Mutumin da ya taɓa zama a villa, idan ya ce a yi dole sai an yi a Najeriya, idan ya ce a bari fa ta hani kenan. To yau shine kwance a cikin wannan ƙasa kamar yadda kuke gani. Kai shi kansa Tinubu lokacin da ake wannan jana'iza sai da ya sha jinin jikinsa. Domin ka ga an ɗauko mutum an sa shi a cikin wannan tsukukun abin, jama'a, wani irin rashin imani ne da kai da ba za ka ji a jikinka ba? Kuma dukkan su waɗannan mutane uku sun mutu ne a shekara ɗaya ta 2025. Tsirar Ɗantata da Buhari ma gabaki ɗaya bai fi sati 2 zuwa 3 ba. Ga su dai da ilimi, kuɗi, dukiya, mulki, amma gabaki ɗaya babu abin da ya hana su mutuwa da lokacin su yayi. To ina ga ku karan kaɗa miya da kuke zaune kuke kallon wannan bidiyon? Wallahi mu ma idan lokacin mu haka za a zo a ɗauko mu a turmutsa mu a cikin wannan ramin. Mutanen da muka yi mu'amala da su sun yafe mana ba su yafe mana ba, haka dai za a samu a cikin wannan ramin. Mun tuba ko ba mu tuba ba, haka dai za a samu a cikin wannan ramin. Saboda haka wallahi jama'a, ku tsaya ku yi abin da ya kamata, ku ji tsoron Allah, ku koma gare shi. Ni dai nawa in faɗa muku ne, ku kuma za ku tilasta wa zukatanku. Allah Ubangiji ya ji kan iyayenmu. Mu haɗe a bidiyo na gaba.
A lot of non-Muslims are asking the question, why is President Muhammadu Buhari buried in this way? A whole former president of the Federal Republic of Nigeria should not be buried in this way. Well, some of you are asking the question innocently out of curiosity, while other people like this are asking the question in a disrespectful way. But let me explain. First of all, we don't bury our deceased in an expensive coffin, and we do not bury our deceased with any bougie or any expensive material, golds, diamonds, or whatever it is. We simply wrap our deceased with a white piece of cloth that might not even cost more than 1,000 naira per yard. And as soon as the deceased is confirmed dead, people come together, pray for him and bury him immediately. So the logic reason why we don't bury our deceased with any expensive material is that we all know that thing is not going to be of use to him. If you like, bury your deceased with diamonds, gold, or whatever it is. If you come back in the next 20, 100, or 1,000 years, you still meet those items there. If you are lucky, a thief did not steal it. And we all know the golds or the diamonds are not going to be of benefit to the deceased in any way. So it's better you keep your expensive things to yourself. Secondly, no offense to any other culture or religion. In Islam or in the North, we do not support the idea of waiting to gather money for burial before you bury the deceased. I have seen a lot of people running in debt, borrowing money from one place to another just to do burial for their deceased. We do not believe in any burial party or any burial celebration. We believe in mourning people and giving charity to people on his behalf for the rewards to get to him in his grave. So nobody needs to go in debt or borrow money because of burial. And in Islam, if the deceased is a good person, you are rushing him to the heaven. So act fast and take him to the heaven. And if otherwise, you are rushing him to where he belongs. To conclude everything, just because something is not done in your way does not mean it's wrong. If you want to build an expensive grave, that's up to you. But in Islam, the only thing that matters for you in your grave is you and your good deed. I hope I've answered your questions, and stop disrespecting people's values. Thank you.